Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku, barkanmu da yau. Mun gani masu kuɗi da masu son abin kirki ga ƙasa sai zuwa suke suna tallafa ma ƙasa. Mun gani kwanakin baya da akwai wasu masu kuɗi, na manta sunan shi ma, mai kuɗin da ya je har ya bada ambulance a Niamey, kuma har wajejen Agadez ma ya bada ambulance. Mun gani kuma kamfanin Rimbo da STM da suka yi alƙawarin za su bada motoci, muka kuma sun kawo manyan bis sun bada da an aiki da su cikin garin Niamey. Sannan yanzu jiya muka gani kamfani na Morai da ake kiran shi Morai sun ba da kyautan su ma motoci danƙaro guda biyu a Hausance na gyaran hanya, wanda kuɗin su kusan miliyan 140 da wani abu. Menene yasa a Niamey kawai muke ga wannan gyaran, ba mu ganin shi a sauran garuruwa, musamman ma shiru kake ji daga garinmu Damagaram Zandar? To yan uwa, abin da zan mu hito mu ce shiru kake ji a sauran birane ba wani abu bane. Da farko, wannan abu ne wanda 'yan ƙasa ne suke so su tallafa ma hukuma don gyaran ƙasa. Gyara ne wanda ake yi kullum, muke cewa gyaran ƙasa hannu biyu ne, hannun hukuma da hannun mu 'yan ƙasa. Hukuma mun gani tana ƙoƙarinta, musamman ma wannan hukuma ta CNSP, mun gani suna bakin ƙoƙarin su na neman su kawo tsaro a cikin ƙasa, a yi gyaran hanyoyi, noma ana nan ana ƙoƙartawa ana yi, a sayo na'urori na zamani na harkar likita, mun gani harkar karatu duka ana ƙoƙari ana gyarawa. Kenan ɓangaren hukuma suna matuƙar ƙoƙarin su, ba komai bai zan mu ce 100%, amma dai ƙoƙari suna nan suna matuƙar yi. To sai muka gani masu kuɗin Niamey ne, dole mu jinjina musu, wannan gaskiya ce, dole mu faɗe ta. Su ne kullum suke samu suna kawowa suna ba da tallafi don a gyara garinsu, don a gyara Niamey. A inda aka ci gaba, tunda mun ce aiki ne na ƙasa, abu ne wanda ake yi hannun hukuma da hannun 'yan ƙasa, to dole su ma wa'innan sauran ville kin su yi. Mun gani akwai mai kuɗin da sunan shi nake mantawa da yake Agadez, shi ma sosai yana tallafa ma gefen shi. To musamman ma na ce Damagaram Zandar, Maraɗi ma ba mu ji wata harka sosai ba. Masu kuɗi ina kuke? Ko kuma Zandar da Maraɗi babu masu kuɗi ne? Tillabéri mun gani suna ƙoƙarin su na cewa a kaɗan dai su da kansu duk wanda zai iya tallafa ma ƙauyensu ko kuma anguwansu suna nan suna ƙoƙartawa suna yi. Zandar shiru kamar an ci shirwa. Menene yasa haka? Masu kuɗin Zandar tun da aka yi wannan juyin mulki suka ɓoye suka jaye. Ba ku san gari ne ko kuma ba ku san CNSP ne? To in ba ku san CNSP ba matsala ba ne. CNSP hukuma ce ta zo, hukuma ce Allah idan ya yi lokacinta su ma za su huce wasu su zo. Amma garinku Damagaram Zandar, ba ku san garinku Damagaram Zandar. Halinmu ne mu 'yan Damagaram yawanci yawanci sai mu ce wai dole sai hukuma za ta yi wani abu. Wannan hali ne da ban san ya ma ne zan fassara shi, amma akwai wannan matsalan ga yawancin mu 'yan Nijar, ganin mu komi hukuma ce za ta yi. A'a, ba komi ba ce hukuma za ta yi, kai kake tashi ka gyara garinka. Yau Nijar mun gani gyara gyaran da ake wajejen su Niamey kin, wajejen Agadez da sauran wurare wanda masu kuɗin garin suke taimakawa. Amma Zandar yawancin gyara dai a cikin wannan shekara biyun ta CNSP, yawancin gyaran da aka yi, akwai wanda ta yi ban sani ba, amma yawancin gyaran da aka yi gyara ne wanda hukuma ce ta yi shi, ko na hanyoyi ko na gari ko na likita ko kuma na wani abu. Ku hito masu kuɗin Damagaram ku gyara garinku, ku daina zama kuna kukan na cewa wai hukuma ba ta yi muku. Mu ne za mu gyara garinmu, kuma Zandar gari ne da cike da manyan masu kuɗi, masha Allah, Allah ya ƙara muku arziki, Allah ya ƙara ma arzikinku albarka. Amma irin tunani nan lokacin na 'yan siyasan wanda kawai in ba ku ƙaruwa da abu bakwai, ya kamata mu canza. Zancen ginin ƙasa ake, zancen gyaran ƙasa ake, ya kamata ku hito 'yan Zandar da ma sauran masu kuɗi na region daban-daban. Na yi maganan Zandar ne musamman na cewa masu kuɗin su sun kwanta, tun da region kina ne, wurin da na girma ne, na san yanda gari yake cike da masu arziki. To da fatan dai za ku tashi ku gyara garinku, tunda ba kullum bane za ku ce kawai hukuma ce za ta zo ta yi muku gyara. Allah ya sa mu taso mu fara gyara garuruwanmu, Zandar kin ko Maraɗin ko sauran garuruwan, mu yi koyi da masu gyara, musamman ma masu kuɗi da suke zamne a cikin capital da kuma sauran wurare. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.